Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna yadda za a siyar da Aqua SP wanda mutane da yawa suka yi mining ɗin shi kuma ya zo da farashi kaɗan. So kasancewar yanzu ya ɗan fara tashi, na ga ya dace da wannan bidiyon saboda waɗanda ba su siyar ba su siyar da nasu. Ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake yi. Idan ka san baka yi subscribe channel ba, muna so ka yi subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin idan mun sa bidiyo za ka same shi da wuri-wuri. So farko za ka je Telegram, za ka taɓa wajen searching, sai ka rubuta S-Rocket. Za ka yi amfani da S-Rocket Exchange Telegram bot ce. So kun ga wannan na ƙasan nan shine bot ɗin. Idan ya buɗe ma nan, abin da za ka yi, sai ka taɓa wajen menu ɗin nan, sai ka taɓa main menu, main menu. In ya buɗe ma main menu nan, abin da za ka yi na gaba shine my wallet, ka duba wallet ɗinka, sai ka taɓa deposit. Me za ka yi deposit? Sai ka taɓa TON tokens na ƙasan nan. Ya baka zaɓi ga su nan da ma wasu ƙari in za ka taɓa next. So amma akwai Aqua SP a nan, sai ka taɓa shi. So za a baka adireshi, sai suka ce, "To top up your balance of Aqua, send coins to this address below." Sai ka kwafa address ɗin. Kun ga na kwafe shi, ko kuma yadda za ka yi za ka gane, ka danna gefen saƙon, sai ka taɓa kan address ɗin, sai ka ja, shine a gargajiyance kenan ka kwafe shi. So minimum amount da ake iya deposit shine 0.000 wajen tara sai 1. So don haka baka da matsala. Sai ka tafi inda kai claiming ɗin shi. Ni na yi claiming ɗin nawa a Tonkeeper kenan. So kun ga Aqua SP na guda 40,000. Da yana less than $1, ma yanzu yana $2. Ya yi $2.66, 56% ne. Ina ganin zan iya sai da shi kawai. So zan taɓa kan shi, na taɓa send, sai na sa wannan adireshin, na tura, na taɓa max, na tura. Zan jira transaction ɗin ya confirming nan. So transaction ɗin ya gama confirming a nan. So don haka zan koma can wallet ɗin nawa. Gashi nan sun ce "Have deposited 40,473 Aqua SP." So wannan shine kwatankwacin $2.5 kenan. So abinda za ka yi na gaba shine sai ka yi trading kenan. Kana iya taɓa exchange, sai ka taɓa, gashi nan suka ce "The fee is 0.1% for percent, sorry, for maker and 0.15% for taker." So mai siya da mai siyarwa akwai ɗan percentage da suke ɗan cirewa, amma which is very negligible. So ba matsala wannan. Abinda za ka yi, sai ka taɓa web exchange ɗin nan. Ka taɓa bot exchange, ka taɓa web. So kana da options guda uku, amma biyun nan muke amfani da su, da convert da trade. So misali in kaɗan ne Aqua ɗin naka, sai dai kai convert. In yana ɗan yawa kuma kana iya trade. Zan taɓa trade. So wannan pair ɗin da suke trading kenan. Kun ga Aqua SP namu yana pairing da USDT. Kun gani, da USDT kawai yake pairing. So za ka taɓa kan shi, sai ka taɓa wajen sell ɗin nan. Nan limit, ka sa shi a market, ya sayar min a farashin kasuwa kawai dukkansa, saboda cajin da aka yi ne da 2.3 madadin 2.6 ɗin nan. So zan taɓa sell. Order successful, ya siyar min. Dalilin da ya sa na sa shi a market saboda ya siyar min kawai a farashin lokacin. Yanzu ina da dala kenan. So to yanzu da ina da USDT. So amma kuma ina so zan mai da shi TON ne, saboda in zan cire USDT za a yi cajin $1. Duka $2 ne. In an cire $1, ai kun ga an cire da yawa. So zan taɓa wajen TON USDT ɗin nan. So ina so na sai TON da USDT. So ka bar shi a wajen buy. Nan wajen sai ka taɓa, sorry, ina iya taɓa market, in taɓa duka 100%. So 2.28 USDT na zai bani 0.42 TON. Sai ka taɓa buy. Kun gani, zan yi confirming. Order successful.
Sun ɗan yi cajin da za su yi. Wannan confirmation ɗin kawai ina gwada muku ne, akwai ɗan caji caji haka, amma babu wani matsala. Ko in kana so ka cire ka yi su caja ɗin, ba komai. Yanzu me nake da shi? Yanzu TON nake da shi. Sai ka koma baya, sai ka ƙara yin baya, ka koma can farko. Kun ga an ce market order, ga namban nan, lambar order. Na sai TON 0.42 da USDT 2.28. Sai ka taɓa wajen wallet ɗin nan, ka koma baya. Kun gane ko? So yanzu abin da za ka yi, withdraw za ka yi. Sai ka taɓa withdraw, sai ka taɓa TON. Ina da 0.42 TON. Sai ka taɓa maximum shine 0.37. Za su yi ɗan yi caji, cajin 0.05 ne, so ba matsala. Yana da ɗan yawa cajin gaskiya, 0.05 kusan wajen naira 400 kenan a naira sasi caji, amma ba komai su caja ɗin. Shi yasa gaskiya cajin in dai ba ka da shi da yawa, dama cajin za a gan shi da yawa. To don airdrop ɗin bai ɗan yi kyau sosai ba, amma da a ce airdrop ɗin ya yi kyau, kun ga abin da za a caja duka wannan cajin bai fi 1,000 ba, ba matsala ba ne. Duka tun daga farko har ƙarshen cajin da aka yi min bai fi irin 1,000 ba da ɗan wani abu. To inda a ce an ba da kuɗin da ɗan yawa, babu wani matsala. So yanzu abin da zan yi shine, yanzu amount suke so na saka na adadin da nake so in tura, kawai zan taɓa maximum duka. Yanzu zan ɗauko address ɗina da nake so in tura, zan turo shi nan Tonkeeper na ne. Kun ga na sa musu address ɗina. Yanzu suna gaya min cewa na yi confirming za su tura min 0.37 TON a wannan address ɗin. Zan ce confirm, na yadda a tura min ɗin. Sai suka ce wait for withdrawal to be processed. Yanzu in ɗan jira, withdrawal ɗin zai yi processing. So zuwa ɗan anjima kaɗan zan ga an tura min shi TON wallet ɗina. So wannan shine dai yanda ake sayarwa a taƙaice, wanda idan kuka yi wannan hanyar za ku sai TON ne, ku sayar da shi ya zama TON. In ya zama TON, kana iya TON ɗin kai sayar da shi ko kai amfani da shi, tunda duk muna harkar airdrop ɗin, kana iya amfani da shi a matsayin gas fee na wani, ko kuma ma ka siyar wa wasu, ko ni in ka turo min zan siya. To wannan shine. Bari mu je mu duba wallet ɗin, ina so ne confirming ɗin ya zo. To kamar yadda kuke gani, kun ga TON ɗin gashi ya ƙaru. Da ina da 0. Ina da 1.1 wani abu, yanzu ya zama 1.5. In na taɓa wajen history, kun ga ya shigo 0.37 TON ya shigo. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake siyar da shi wannan na Aqua SP, ka caccanza shi ya zama TON. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku sharing domin wasu masu amfana. Sai anjima.